Masu kallo da sauraron mu, barkanku da sake saduwa a cikin wannan tashar tamu mai albarka. Tashar da take zaƙulo muku sahihan labarai daga faɗin duniya ba na ƙanzon kurege ba. Kamar yadda dai muka saba kawo muku rahotanni daga wato jamhuriyar Nijar, ƙasar da take ta fuskantar wato matsaloli tun bayan kifar da gwamnatin shugaba Muhammadu Bazoum, kama daga hukumomi wato da kuma ƙungiyoyi daban-daban da suka haɗa da CEDEAO da kuma wasu na ƙasashen duniya. Mai kallo da sauraron mu, idan har kana tare da mu a cikin wannan rahoton da za mu kawo maka, za ka ji mu da cewa Morocco za ta taimaka wa Nijar, Mali da Burkina Faso ta hanyar zuba jari a cikin ƙasashensu. Yanzu kanin labarin ka riga ka saurara, amma daga bisani za ka ji mu da cikakken rahoton. Ma kafin nan, idan har wannan shine zuwanka na farko wannan tashar tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mu ɗaura su. Assalamu alaikum, sai a biyo mu sannu a hankali a kuma gyara zama tsaf don jin cikakken rahoton da muke ɗauke da shi. Morocco za ta taimaka wa Nijar, Mali da Burkina Faso ta hanyar zuba jari a cikin ƙasashensu. A ƙarshen makon da ya gabata ne dai ƙasar Morocco ta gudanar da wani taro na farko da ƙasashen Mali, Burkina Faso da kuma jamhuriyar Nijar, inda ta gabatar wa ƙasashen tayin zuba jari a cikinsu da zai taimaka wajen isar da ƙasashen na yankin wato Sahel ga gaɓar tekun Atlantic, domin taimakawa wato wajen fitar da ƙasar daga ƙawanyar da ƙasashe suka yi musu wajen hana su wato kaiwa gaɓar teku. Ministocin harkokin wajen ƙasashen huɗu dai sun gudanar da zaman taron nasu ne a Marrakesh, wato wanda ke nuna buɗe wani sabon ƙawancen tattalin arziki da siyasa tsakanin ƙasashen da Morocco. A inda wato ɓangaren magana ya ce, duk wanda ya baka ruwa to kuwa babu shakka ya baka rayuwa ne, in ji ministan harkokin wajen ƙasar Mali wato Abdullahi Diop, a matsayin nuna godiyar ƙasashen uku da ke yankin Sahel dangane da wannan tayin wato ayyukan bunƙasa tattalin arziki da Morocco ta gabatar musu da shi. Buɗewa ƙasashen na ƙofar isa ga gaɓar tekun Atlantic ya haɗa ne da ba su damar samun gine-ginen hanyoyi, buɗa musu wato ƙofofin kasuwanci da ƙasashen duniya, su ne alƙawulan da wato sharifiyar masarautar ta Morocco ta shirya domin taimakawa ƙasashen wato ta fuskar tattalin arziki, da su ma suka bayyana amincewarsu da tayin da Morocco ta yi musu. Bugu da ƙari, ministocin sun bayyana buƙatar ganin an zage dantse da wuri wajen tunkarar wannan wato muhimmiyar shawara, don saboda baiwa ƙasashen yankin Sahel damar ƙara amfana da buɗin da Morocco wato da kuma zai kai su ga gaɓar ruwan tekun Atlantic. Gine-gine da dama ne dai ake buƙata da suka haɗa da hanyoyi da kuma filayen jiragen sama na da matuƙar mahimmanci a cikin shirin. Idan ƙasashen Sahel sun bayyana aniyar zuba jari domin karɓawa shawarar wato ta Morocco, za a iya cewa yanzu ne za a shiga tunanin yadda hulɗar za ta kasance. Ministocin harkokin wajen ƙasashen huɗu sun cimma matsaya wajen kafa kwamitoci a kowace ƙasa da take buƙatar shiga shirin domin shiryawa da kuma gabatar da shawarar yadda shawarar ta Morocco za ta yi aiki. Ko ma dai me ke faruwa, ya kamata a fayyace yadda wannan shiri na tattalin arziki zai wakana. Haka kuma samun kyakkyawan haɗin kan diplomatic zai taimaka wajen tabbatuwar wannan shirin. Hakan kuma ya kawo ƙarshen wannan rahoton kenan. Amma mai kallo da sauraron mu, za ka iya baje kolin ra'ayinka a dandalin comment section tare da dangwala mana alamar ɗan yatsa domin ƙarfafa mana ƙwarin gwiwa wajen zaƙulo muku sahihan labarai ba na shafcin gizo ba. Haka kuma muna ƙara roƙar alfarmaka da cewa idan har wannan shine zuwanka na farko na tashar tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura su. Sannan kuma muna godiya kan yadda kuke turo mana da saƙonnin fatan alkhairi da ma yadda kuke jin daɗin shirye-shiryenmu a koda yaushe. Hakan nasara ce a gare mu kuma mun gode. Bisalam.